Baba Suda, Sarkin Labari.
Yawan tallace-tallace barkatai ga ƙananan yara mata kan iya haifar da matsala ga rayuwar al'umma.
Saboda wayannan matan fa da yawa daga cikinsu za ka ga adadin gaskiya abin tsoro ne, ta inda za ga cewa su ne fa wanda ake tunani za su zo su samar da tarbiyya.
Su kuwa wasu 'yan mata rushewa suka yi da kuka bayan da kotu ta yanke musu hukunci har da bulala. Rayuwa sai da nishaɗi, a cewar wani mai wasa da masu talla.
Harkar da aka ce ana business ne, dole sai an yi entertainment na al'umma za a samu a saye shi.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ƙuruciya, ku dai kawai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana. Wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin da ku tare gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu fara da karatun labarai a taƙaice.
Wata gobara da ta tashi a daren jiya ta yi sanadiyar mutuwar mata uku 'yan uwan juna tare da kuma da haifar da asarar dukiya unguwar Ƙofar Mata da ke karamar hukumar Birni. Gobarar ta ƙone gida da ke kunshe da dangin kwamishinan ilimi na jihar Kano Yusuf Kofar Mata. A cikin wani sako da ya wallafa shafinsa na sada zumunta na Facebook, kwamishina ya ce ya yi rashin yarsa Maimuna wadda ake kira Islam da yayarsa wacce yake bi Hajiya Khadija da matar yayarsa Juwairiya. To da fatan Allah ya gafarta musu ya kyautata namu zuwan. Gamayyar ƙungiyoyin matasa da ɗalibai a nan jihar Kano sun janye aniyar su ta shiga zanga-zangar lumanar da ke shirin gudanarwa domin nuna gwamnati fushi da damuwa kan irin mawuyaci halin matsin rayuwa da ake ciki. Coordinator ƙungiyar ta ƙasa Jibril Sani Bello Gama yayin wani taron ƙungiyar na kwanaki 2 da ya gudana nan Kano ya ce ba za su shiga zanga-zangar ba saboda hakan zai cutar da ɗaliban shiyar arewa maso gabas waɗanda suka sha fama da matsalolin 'yan ta'adda tsawon shekaru 13. Shugaban ƙungiyar Stamp Club Africa mai wayar da kan matasa tare da koya musu ilimin kwamfuta, Injiniya Muhammad Yunus Musa ya ce akwai tarin damammakin kasuwanci daban-daban da manyan wayoyin hannu da ya kamata a ce matasa da sauran al'umma suna amfani da su domin samarwa kansu mafita a hanyoyin dogaro da kai. Injiniya Jamil Muhammad ya bayyana hakan ne ta cikin shirin matasa da sana'a na nan gidan rediyon Dala, yana mai cewa akwai hanyoyi da dama da ya kamata mutane su rinka amfani da wayoyinsu domin gudanar da kasuwanci. Masani a fannin kula da lafiya matakin farko Zaradin Ahmad Dawakin Tofa ya ce ƙwayar cutar mura na iya yaɗuwa daga farce zuwa idanu, daga nan kuma ta tafi hanci da makogaro a lokacin da mutum ya sosa idanunsa da dan yatsansa da ke da tattare da ƙwayar cutar a cikin farcen da ya tara. Masanin ya bayyana hakan ne ta cikin shirin mu tambayi likita na nan gidan rediyon Dala, yana mai cewa waɗannan dalilai kan sanya mutane su kamu da cutar koda ba sa mu'amala da kayan sanyi. To labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya duba akan yadda matsi ya kai matsi, tura kuma ta kai al'umma bango, aka yi kuma zargin cewa ƙanshin mutuwar da shugabanni da ke riƙe da madafun iko ke aikawa zuwa ga mabiya yayi yawa. Jiki da rai ba zai ɗauka ba, har ma wasu daga cikin 'yan ƙasa ke ganin sai an yi zanga-zangar lumana tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Da saƙon Zainab Bello za mu fara, wanda take cewa Baba Suda, ai wannan tallafi baya zuwa wa talaka sai dai a ji labari, amma tsakaninsu suke rabe komai. Sadiya Garba ma cewa ta yi, mu fa ba wannan ne buƙatar mu ba, buƙatar mu kawai shine kayan abinci ya sauko yadda za a samu a iya siya. Umul Kairi Umu ma cewa take Allah ya tausaya wa talakansa domin ko shi kaɗai ne mai tausayinsa. Ai wannan tallafi ba ta inda zai je ga talaka. Allah ya kawo mana mafita a cikin halin kuncin da muke ciki, inji saƙon Maman Sajid. Baba Suda, shinkafa tirela 20 a Kano, to ai ko a Zawaciki ma ba ta ishe mu ba, Allah dai ya kyauta. Inji saƙon Abba Soja Zawaciki. Abdulsalam Yakubu ma cewa yake Allah ya kawo wa 'yan Najeriya mafita daga kuncin tsadar rayuwa. Salam Baba Suda, mu dai sai dai mu ce Allah dai ya kyauta. Sakon Fatima Ashiru ma cewa yake a fa dawo kan gaskiya, shi dai talaka a dawo masa da tallafi shine kawai. Real King Abdul ma cewa yayi ai Baba Suda wallahi na san ma ba za su bayar ba. Za mu karkare da saƙon Musbahu Abubakar Gano wanda yake cewa shi da talaka ba shi da katabus a Najeriya. In ana so a samu sauƙin rayuwa kawai a dawo mana tallafi. Masu sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya.
An gaida Husna. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin iyaye ke barin 'ya'yansu ƙanana musamman ma mata da 'yan mata suna yawo loko da saƙo a cikin unguwanni da sunan talla ko kuma soya abun kusa da baka a bakin titi, inda a sassan ƙasar nan da dama a iya cewa da wuya a yi tafiya mai tsayi ba ga yarinya ko 'yan mata suna talla ko soye-soye ba. Haka abin yake a kasuwanni ko makarantu, wasunsu kuma a tashoshin mota ko kuma masana'antu, har ma da wuraren leburanci da dai sauransu. Mai sauraro, babban abin da zai baka mamaki da yawon tallan shine sai ka ga yaran ko 'yan matan sun bar gidan iyayensu tun safe har dare suna talla, amma wasu daga cikin iyaye ba sa damuwa da hakan. Su dai in har yaran za su siyar da kayan da suka fita da shi ko a jikinsu, tamkar an tsikar kakkausa. Hakan ya sa jakadunsu da Hassan Mamuda Ya'u da Khadija Abdullahi Tukuntawa suka jiyo mana ta bakin iyaye mata, shin ko me yasa suke ɗaura wa 'ya'yan nasu tallan ba kuma tare da bibiyar halin da suke ciki ba idan sun fita, kasancewar yadda zamanin nan ya canza, yaran maza da matan abin a dinga kulawa da su ne.
Duk abin da ba sa ido a ciki, musamman yaro, kaga rayuwarsa kamar tana tafiya ne da sa ido na iyaye. Wannan shi yasa nake ganin duk hanyoyin da na ga ya dace in bi don ganin rayuwar yaro ta inganta. Wannan abun kuskure ne, amma na san me nake yi, kuma ko da wane batu ka zo min zan iya gane ina ka dosa.
In ta samu gurin zama tana soyawa a bakin titi, amma ban amince ta shiga gari talla ba, saboda shi talla yanzu dan mutum baya daraja. Garan an samu gurin zama din a yi lokacin da aka yi aka gama sai a dawo gida, shikenan talla ya isa kuma sai na gobe. In ya ƙare wajen sallar isha sai ta dawo gida. Ba irin ɓata garin nan dai ba su a gurin. Daga yan yara a kusa da ita shikenan, yara mata ko yara maza wanda aka aike su shikenan. Akwai kuma mai kula da ita kusa.
Su ma iyaye maza, jakada Hassan Mamuda Ya'u tare da jakadiya Ummi Bala Ahmad ba su bar su ba sai da suka ji ta bakin su, inda suka jirga musu tambayar cewa shin ko sun san me 'ya'yan nasu suke yi idan sun fita tallan?
Duk ɗan da zai fito ya san a matsayin da zai fita, yana ɗaukar kyakkyawan mataki akan ‘ya'yana, kuma sun kiyaye akan irin wannan. Gaskiya fi sabilillahi wannan akwai kuskure, babu yanda za a yi to akan me mu haƙura da abin da duk ya zo na samu na kawo, mai haƙuri da shi, da daɗi ba daɗi wata rana sai labari. Gaskiya muna ganin hakan, kuma hakan bai dace ba. Talla babban matsala ce.
Za su fita talla misalin ƙarfe 10 to zuwa ƙarfe 4, 4:30. Wasu amma na ƙarfe 3 za su sakamakon za su je islamiyya. Ban dalilin da yasa yara sakamakon wannan ƙalubale na wannan rayuwar da ake ciki na talauci da aka da ni ma kaina banda abin ya ɗan fi ƙarfi na ma kaina ba a sare na nake barin suke fita talla ba.
Da yake bakin mu akwai takunkumi kan magana da ƙananan yaran, wannan ya sa jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana ta bakin 'yan matan da ke yin tallace-tallacen don jin lokacin da suke fita tallan da matan da suke kammalawa su koma gida.
Zan fito ƙarfe 1 in koma ƙarfe 3:30.
Idan abincin bai ƙare ba zuwa wannan lokacin ba?
Zan iya kaiwa ƙarfe 4, amma bana wuce 4.
Zuwa ake gurin da kike zama kike siyan abincin ko kuma a'a zuwa kike kina kakkaiwa masu siya?
A'a, zuwa suke su siya da kansu. Sakamakon idan ka raba da kanka ba za su baka kuɗi ba, bashi ne. Amma idan mutum zai zo ya karɓa da kanshi, to sai ya baka kuɗi zaka bashi.
In na fahimce ki, in dai har zai ba da kuɗin, in ya ce ki kai ko ina ne kawai zaki kai masa abincinsa?
A'a, ba dai ko ina ba. In guri ya min nisa ba zan kai masa ba gaskiya. Amma idan na ga nan da can ne ba nisa zan iya kai masa.
Muna kaiwa kamar ƙarfe 1 sallah a gida zuwa 1 da mintuna muna fitowa kamar 1:15 haka. Muna komawa ƙarfe 3 zuwa 4.
Mata ne suke zuwa siya ko samari ne?
To gashi nan dai kowa dai yana zuwa siya, ba wanda dai baya zuwa siya.
Amma su waye suka fi yin cinikin da su?
Maza ne. Bare yiwu ba dai kana kasuwanci dai ka dinga ɗaɗɗaurewa kwastomominka. Mutum ya zo ya ce salamu alaikum a bani abinci. Kai kuma ai ba ka haɗiye fuska ba ka ce ba ka bayar ba. Za dai ka ɗan sakan mai fuska, eh da wasa dai da dariya dai haka dai.
Kasancewar lokacin da suke tallan ko suyar akan zargi wasa kan shiga tsakaninsu da abokan cinikayyar tasu, wato customers a turance, musamman ma matasa, su ma jakada Adam Abubakar Indallahi ya zanta da su.
Gyaɗa ce dai ke zuwa siyarwa a nan gurin. Ai muke ɗan wasa da dariya saboda ƙasar rayuwa yanzu ta koma sai da ɗan wasa da dariya.
To siyan kuke yi ko kuma wasan kawai ake yi?
Eh, ana siya mana, ai sai ana haɗa da siya mana. To in ba haɗa da siya sun zo sun zauna a nan muna sira, gobe da me za su zo? In suka ɓata mana rai a nan gurin wa zai siya? Ai suna dariya za a siya.
Hirar rayuwar duniya ta wannan yanayi da aka shiga.
Sai da ta fito talla za a rinka hiran yanayi.
A to, da kana siyan gyaɗa gwangwani, yanzu kowa rabin gwangwani ma ta fara gagarar samari. Harkar da aka ce ana business ne dole sai an yi entertainment na al'umma za a samu a saye shi.
A iya cewa idan kana hiran wani ya zo wucewa zai ce wataƙila da kan wasu ne da ba su ta hiran nan irin haka ba.
Kai kunci ita kunci.
Tabɗi jam.
Da yake batu ne da ake ganin idan ya ɗore za a iya fuskantar matsala a rayuwar matasa masu tasowa nan gaba. Hakan ta sa jakada Abubakar Sabo ya yi taɓin alli da masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, kan ƙalubalen da hakan zai haifar.
Hakikanin gaskiya wannan al'amari abin tsoro ne. Duk wanda yake yawo akan titina na jihar Kano za ka ga yanayin yanda 'ya'ya mata ƙanana waɗanda ba su wuce shekara 7, 8 har 10 za ka gansu akan titina suna barace-barace, suna tallace-tallace. Wannan abin da yake gwada maka cewa shine goban al'ummar mu akwai ƙura sosai, saboda wayannan matan fa da yawa daga cikinsu za ka ga adadin gaskiya abin tsoro ne, ta inda za ga cewa su ne fa wanda ake tunani za su zo su samar da tarbiyya. Ita kuma tarbiyya dole sai ka samu kafin ka bayar. Na biyu, masu bincike akan ɗabi'u da kuma zamantakewa na ɗan adam sun gano cewa adadin yawan wasu irin mutane dattawa wanda ake kira pedophiles, su a halittance ba sa sha'awar yarinya duk in ta kai Munzali ba sa sha'awarta, sai dai su nemi yar ƙaramar yarinya wacce bata kai Munzali ba, wanda shi ma adadin su gaskiya karuwa yake ko da yaushe. So wannan yake nuna maka cewa wayannan yara in sun fita da yawa daga cikin su shekara 6, shekara 7, shekara 8, akwai fa tsofi waɗanda su kuma aikin su kenan su dinga lalata su, suna mu'amala ta banza da su.
To fa daktan bai tsaya a nan ba, sai da ya faɗi irin hatsarin da hakan zai haifar.
Hatsari na lafiya, ka fara wasu mu'amala da ita, to wannan yarinya gaskiya tana samun matsaloli da yawa abin da ya shafi a matantakata, wanda kuma daga nan za a samu cututtuka da za a zo a ci gaba da yaɗa shi a cikin gari. Abu na biyu shine wato spill over effect na abin, ta inda ita wannan yarinya idan ta riga ta saba, to lokacin da ta zama budurwa ita ma sai ta ci gaba da ɓata ƙananan yara, sai ga kuma ana ta samun hauhawa na adadin yara waɗanda suke indulging ɗin kansu ko kuma na abin da bai kamata su sani ba. Irin wayannan yara idan suka girma ba su ji tausayin al'umma ba, domin ita ma al'umma bata ji tausayin su ba.
To dakta, ko ina mafita kan batun?
Mafita a nan shine dole fa al'umma a lallai lallai fa a magance wannan matsala ta yunwa. Wannan yunwa da ta addabo mutanenmu, ita fa yunwa fa dole ne fa sai an ci abinci. Dole sai an zo masu kuɗinmu, hukumar zakka da hubusi na jihar Kano da kuma masu hannu da shuni, lallai a dawo da zakka da hubusi, kuma a dinga bibiyan masu kuɗi lallai lallai su ba da wannan zakka. Gwamnati ta shige gaba da sarakuna na gargajiya a tabbatar da cewa ana redistributing zakka yana kewayawa. Na biyu, a farfado da masana'antunmu. Abu na ƙarshe shine kuma a dage da addu'a, lallai kowa ya dinga duban makocin shi, duk inda ka ga makocinka ya shiga wani irin hali, ka zo ka shigo ka taimaka mishi, ka tallafa mishi, ko za a samu mafita.
To Allah ya kyauta, da fatan kuma za a gyara. To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotanninmu na yau, wanda za ku iya turo mana saƙonnin ra'ayoyinku a kai ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dako. Mun kuma wallafa labarin a shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Abdul Basiri Yusuf, yake cewa a gaskiya yadda iyaye suke ɗora wa yaransu talla kamar ba su san zafin haihuwa ba, saboda in dai kaga wasu yaran na talla kamar ba iyaye ne suka ɗora musu ba. Kai dai Allah ya kama ɗauki a wannan ƙasa. To amma Abba Siniya Hotoro ya ce ai babu su da idan ana sallah ba a magana. Akwai takaici a irin wannan tallace-tallace da ake tura yara, musamman ma mata, kuma hakan yana da nasaba da irin halin kunci da matsin rayuwa da muke ciki, yayin da Musa Tsaure ke cewa tabbas wasu iyayen suna tura 'ya'yansu talla har sai lokacin da suka ga dama za su dawo, kuma su iyayen ba ruwansu domin babu abin da yake damun su, kuɗi kawai suka sani, ko ta wace irin hanya ce a kawo musu kawai, sai dai Allah ya kyauta. Honorable Yusuf Salisu Inuwa ya ce maganar gaskiya babu su da iyaye suna matuƙar aikata kuskure, kasancewar wannan karni da muke ciki lalacewar zamani, amma sai a tura yara talla har 11 na dare kuma ba a san halin da suke ciki ba, wasu ma tafiya suke daga ƙauyuka zuwa cikin birane. Ya kamata a ba iyaye mata shawara dan Allah a dinga kula da tarbiyyar yara mata. Alkasim Isaac Duku yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga nan sai fashe da kuka. Iyaye ku tsoron Allah, ku sani amana Allah ya baku, idan ku ba ku riƙe ta yanda ya dace ba na gobe kiyama barin su sasakai zai zame muku nadama da tashin hankali. Allah shi kyauta. Daga nan sai ya ci gaba da kuka abinsa. Faiza Abdullahi Sa'id ta ce wallahi iyaye su ji tsoron Allah su daina sakaci da amanar da Ubangiji ya ba su, hakika talauci ba hauka ba ne, dan ku tabbas mahalicci sai ya tambayi kiwon da ya bayar kuma ya yi sabi a tsakani.
Rabiu R Square Gundu ke cewa babu su da ai wannan abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ya zama ruwan dare, sai dai iyaye dan Allah a dinga kiyayewa. Yayin da Mubarak MK Sheka ya ce Allah sarki, maganar gaskiya yanayi ne ya sa kuma dole ce ta sa, amma yana da kyau kowane uba ko uwa da ya zama tilas sai yarta ko ɗanta yayi talla, to ta kafa masa dokoki da sharuɗa, sannan kuma ta bi shi da addu'ar Allah ya kare mata shi. Mustapha Ibrahim Ciromawa, da ra'ayinka za mu karkare da kake cewa gaskiya dai kamun wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, domin ko tallace-tallacen 'yan mata yana daga makasudin lalacewarsu. Fatanmu Allah ya kare shirya mana zuriya. Amin. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku masu warwa kan wannan maudu'i na wannan rana. Gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wike da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Barkanmu da dawowa. To a nan kuma kotun majistiri mai lamba 51 ƙarƙashin mai shari'a Hajara Safiyo Hamza ce ta hori wasu 'yan mata da ɗaurin watanni shida-shida ko kuma zaɓin tarar 80,000-80,000 da kuma ƙarin bulala shida-shida da sharar ban ɗaki na sati 3. 'Yan sanda ne dai suka gurfanar da su bisa zargin aikata laifin yawon banza da tayar da hankalin al'umma da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Yayin da aka karanto musu tuhumar, sun amsa laifukansu kimanin 16. Kotun kuma ta tambaye su dalilin da yasa suke yin yawon, inda suka bayyana cewar suna fitowa ne daga gaban iyayensu, idan sun kammala yawace-yawacen sai su koma gida. Mai shari'a Hajara Safiyo ta umarce su da su zama mutanen kirki idan sun gama zaman gidan gyaran halin. Jakadanmu Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito cewar jim kaɗan bayan kammala hukuncin sai 'yan matan suka fara koke-koke har da yin bori. Allah ya kyauta ya kuma shirya mana zuri'a. Idan ba a manta ba, a Litinin ɗin da ta gabata ce dai dubun matashin nan mai suna Abdulaziz mai sayar da kayan miya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta cika cif aka kama shi bisa zargin yana garkuwa da mutane, daga bisani kuma ya kashe su ya binne su a cikin gidan da yake. Hakan ta sa wasu daga cikin mutane ke ganin laifi tare da sakacin wasu daga cikin masu hada-hadar sayar da gidaje da ba da haya kan cewa suna yin harkar kara zube ba tare da bin ka'idar da ta dace ba. Kasancewar sautari akan sami irin hakan, domin ko a baya can an taɓa kama wata mace 'yar asalin jihar Zamfara a nan Kano ta kama gida tana garkuwa da mutane cikin hikima, inda daga bisani bayan dubinta ta cika aka rushe gidan. Haka dai a baya a nan Kanan aka yi garkuwa da magajin garin Daura tare da ajiye shi. Hakan ta sa muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar masu hada-hadar filaye da gidaje da ƙasa mai taken Faldan, wato Alhaji Musa Khalil Hotoro.
Muna ɗaukar mataki wani ƙarshe wanda da muka tabbatar mun ɗora ka akai ka'i za mu iya koraka. Yanzu abin da ya faru a Dawakin Kudu, da kira shugabanninmu na Dawakin Kudu na gaya musu ya kamata su nutsu kuma su zura ido su ƙara ganin cewa me yake faruwa, kuma su gane su suke ba da gidajen nan. Wani lokacin masu gidajen da suke ba da gidan da kansu, wani lokacin dan uwan mutum zai zo ci ga gida ya bayar, wani kuma aboki ne dan garin sai zo ya kawo abokinsa, shi ma daman harkar su ɗaya ne, sai zo ya kawo ya karɓi gida ya bashi, shi kuma ya bar magarin ya tafiya, amma yana can suna mu'amala tare. Duk irin wannan abubuwa ne da ya kamata a zura ido a kula. Lokaci ya wuce, mace ce ba ta zo ta kama gida a unguwa, a ga ita da wa take zuwa gidan, suwaye, namiji ne a ga suwaye, kuma idan mutum ne mai iyali shi ma zai kama gida a rinka ganin ya movement ɗinsa yake. Wannan abu ne na kare kai, harkar tsaro ta shafi kowa.
Ya kuma ja hankalin masu sana'ar kan su ji tsoron Allah, su dinga bin tsari da ka'ida.
Duk wanda ke harkar filaye da gidaje a kowane karamar hukuma, a kowane lungu ko a cikin birni, don Allah ya rinka zura ido. Kuma a daina garajen ba da gida kara zube. Ba daidai ba ne za a ce mutum an ba shi gida shi kadai a ƙauye zo ya zauna yana yin harkar sai da wani abu. Ya kamata a ga me ya kashi wannan gurin, kuma abin da yake shi ke yi, amma ba daidai ba ne a zo a ba mutum gida ya zama shi kadai a cikin gari a ga yana wani abu ba a zura ido ba. Domin daga lokacin da abin ke faruwa cikin dare ko da yamma ko da safe da yake shiga da mutanen nan, da ana kula da an gane. Ya kamata yanda aka an baka gidan haya kana sai ta sai tumatir, aga mota tana da tana za ƙofar gidanka, ya kamata a bincika anya me yake faruwa, an san da wani abu. Saboda haka muna kira ga jama'a, don Allah don Annabi, su daina ba da gidaje da kansu, su rinka neman agent, kuma za a ba da gidan nan a rinka bin tsari, dokoki da ka'ida.
Yanzu kuma za mu je ga fannin nan namu na ƙuruciya tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
A wannan makon fannin namu na ƙuruciya ya samu damar zantawa da wata matashiya mai suna Fatima, wacce ta bayyana mana irin abin da ta yi lokacin tana ƙarama, kuma har yanzu idan ta tuna shi takan yi dariya ita kaɗai. Ga dai matashiyar da bakinta.
To gaskiya ni kam abin da na tuna, ni kai na har yanzu yana ban dariya saboda na kasance ina da kukan banza. Kai kawai yanzu na zauna ni kaɗai sai in ta dariya. Haka kurin fa wallahi ko kallo aka yi min bai gamshe ni ba, kawai sai in zauna in ta kuka. Zan iya zama in ta kuka tun daga yaushe. Zan iya kai har dare kawai in zauna in ta kuka kuka dai ta biya.
To yanzu idan an miki abu kina kuka?
Kuma yanzu wani ikon Allah wallahi kukan ba ma ya zo. Dan sai kina an min abu in dai ba raina ne ba sosai ba haka kurin ba na kuka. Saboda kawai ai an riga an gama kukan ba zai a baya. Shi yasa yanzu ba zai yi ba kukan ba a taba iyawa.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani matashin ko matashiyar a cikin fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
An gaida Aisha. Da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ya tace sautin shirin, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.